Talha bin Ubaidillah, Allah ya kara masa yarda. Yace inna rajulaini min baliyin, akwai wata kabila daga kabilun Banu Quda'a ana kiranta Baliyu, aka samu mutane biyu kadima ala Rasulillah, suka taso suka iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato lokacin manzon Allah yana da rai, an samu wasu mutane biyu da suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dawo zama a Madina. Wa kana islamuhuma jami'an, musuluntarsu a lokaci ɗaya ya kasance. Fa kana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar. Talha bin Ubaidillah ya ce amma ɗaya daga cikin su yafi ɗayan ƙoƙari ta wajen ibada. Rana ɗaya suka musulunta, amma ɗaya yafi ɗaya ƙoƙarin ibada. Fa gaza al-mujtahidu minhuma, saboda haka za a tafi yaƙi, ɗaya daga cikin su wannan mai ƙoƙarin sai ya kasance yana cikin sojojin musulmai da suka fita zuwa jihadi, fastu shida, sai Allah ya karɓi ransa ya mutuwar shahada. Thumma makasa al-akharu ba'dahu sana, shi ko ɗayan sai aka samu shekara guda, summa tuwfiya, shi ma sai Allah ya karɓi ransa. Talha bin Ubaidillah ya ce to sai na yi mafarki. Fara'aitu fil manami, na yi mafarki baina ana inda babil janna, gani a ƙofar aljanna, gani a ƙofar aljanna, idza ana bihi ma, sai ga waɗannan mutane guda biyu, ya zama da ni da su biyun duka muna ƙofar aljanna ba a buɗe ta ba. Fa kharaja kharijun min aljanna, sai ga wani ya fito daga cikin aljanna. Da ya fito, fa adina lillazi tuwfiya al-akhiru minhuma, da ya fito ya gan mu uku muna tsaye, wannan da ya zo daga aljanna sai ya kira wanda ya mutu a ƙarshe daga cikin mutane biyu ɗin nan, sai ce kai zo. Da ya zo ya bi shi sai suka shiga aljanna. Sun makaraja can jimawa sai sake fitowa. Fa'azina lillazi stushida, sai ya ce to kai ma zo, wanda ya mutuwar shahada, wanda ya fi ƙoƙarin ibada ɗin nan. Kaga shine ya mutuwar shahada, wancan na biyun bai mutuwar shahada ba, a gida ya mutu. Amma da aka tashi kira zuwa shiga aljanna, shi aka fara kira, sannan aka kira wannan da ya mutuwar shahada bayan ya shiga. Sun marja'a ilayya, sai ya sake buɗe ƙofar aljanna ya fito. Da ya fito, faƙala sai ya ce min irji, kai ka koma, ka koma, kai ka koma garinku, fa innaka lam ya'ani laka ba'du, lokacinka bai yi ba tukuna, dan haka kai haƙuri. Mafarkin Talha bin Ubaidillah. Kaga wannan ya gwada cewa Talha lokacin mutuwarsa bai yi ba. Fa asbaha Talha yuhaddisu bihi an-nasa, da gari ya waye sai Talha wannan mafarkin ya masa daɗi, saboda haka sai yana ba wa mutane labari daban-daban. Ku duba mutane biyu ɗin nan, kun tuna mutane biyu da suka musulunta lokaci guda, wanda suka fito daga kabilar Quda'a, ɗaya ya mutuwar shahada, ɗayan sai bayan shekara guda ya rasu, ba ma shahada ce a filin yaƙi ba. To ga mafarkin da na yi. Fa'ajibu lidhalika, sai kowa ya ji labarin mafarkin sai ya riƙa mamaki, ya za a yi a ce mutumin nan na farko ya fi ƙoƙarin ibada, bayan dagewar ibada kuma ƙarshen ta ba mutuwar shahada yi. Na biyun sai da ya samu shekara guda kafin Allah ya karɓi ransa, amma kuma sai gashi shi aka fara kira ya shiga aljanna kafin wannan na farko wanda ya fi shi ƙoƙari. To wannan labari domin mafarki mai kyau albishir ne, saboda haka yasa Talha yake gaya wa mutane, tunda shi kansa kaga labarin ya gwada cewar zai shiga aljanna, illa dai lokacinsa ne bai yi ba. Kaga inda an fito aka ce kai ba muri, ba a ce lokacinka bai yi ba, ba zai ba da labarin ba, saboda labarin ba shi da daɗi. Amma abin da aka gaya masa, irji fa innaka lam ya'ani laka ba'du, ka koma gida lokacinka bai yi ba tukuna. Kaga ya gwada akwai kwaɗayi za a shiga aljanna, amma lokaci ne bai yi ba. To wannan yasa Talha yake ta ba da labari wanda ya dace da umarnin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kayi mafarki mai kyau kana iya sanarwa, amma mara kyau shine wanda babu kyau ka gaya ma kowa. To labari da ya yadu sai ya isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Fa balaga zalika Rasulullah wa haddasuhu alhaditha, aka ba mu annabi labari. Shine sai manzon Allah ya ce, min ayyi zalika ta'jabuna, ta wani gefe kuke mamaki? Wato wani sashin labarin mutane biyu ɗin nan ne ya baku mamaki? Faqalu, sai suka ce, ya Rasulullah, kana ashadda rajulain ijtihadan, mutumin da ya fi dagewa wajen ibada ya zama shine a ƙarshen shiga aljanna, su masu shi da sannan ƙarshe ma shahada yayi, an tafi yaƙi yayi mutuwar shahada. Wa dakhala hadha al-akhiru aljannata qablahu, sai ga wannan da aka fi shi ƙoƙarin ibada shi ya fara shiga aljanna kafin mai ƙoƙarin. Shine sai manzon Allah ya ce, alaysa qad makasa hadha ba'dahu sanatan, ba kun ce an samu shekara ɗaya bayan mutuwar wancan kafin shi ya rasu ba? Qalu bala, suka ce haka ne ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce, wa adraka ramadana, kuma Ramadan ya same shi ko? Suka ce haka ne. Fasama, yayi azumin, suka ce haka ne. Manzon Allah ya ce, wa salla sanatan, yayi sallah har na shekara guda. Wa salla kaza wa kaza, manzon Allah ya dinga misali, yayi sallah na kwanaki kaza, watanni kaza kenan ko? Wa kaza min sajdatin min sana, idan za a yi lissafin sujuda da yama Allah a shekara guda nawa ne, in ji manzon Allah. Annabi ya ƙirga, qalu bala, suka ce haka ne. Sai manzon Allah ya ce, fama bainahuma abadu mimma bainas sama'i wal ardi, a cikin aljanna tazaran su ma wato tafi faɗin da ke tsakanin sama da ƙasa. Wancan fa da ya mutuwar shahadan, aljannar da wannan ya samu tafi na wanda ya mutuwar shahada. Manzon Allah ya ce tazaran ma tafi faɗin sama da ƙasa, in ji manzon Allah. Saboda ka samu kai azumi, ka samu kai sallah, kai ta istighfari, kai zikirin Allah da salati ga manzon Allah. Annabi ya dinga kirgawa, ya ce waɗannan ayyuka ai ana ta rubuta lada, shi ko wancan tun da ya rasu aikinsa ya tsaya. Domin haka yasa manzon Allah yake cewa kada wani yayi fatan mutuwa, annabi ya hana. Domin duk sa'ilin da kake da rai, wato kana da wata dama ne na ƙara aiki, na ƙara tuba ga Allah, na ƙara kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, na ƙara gyara ayyukanka waɗanda sun riga sun lalace. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3185. Shi ma hadisin Talha bin Ubaidillah ya.